Kasuwa mu yi. Na'am, za ku iya jinkirtawa, amma mutum ya yi ta a gida a tafi, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya zamanto farkon abin da yake yi a gidansa, a ƙarshen abin da yake yi a gidansa kafin ya fita shine ya sallah, kuma in ya dawo farkon abin da zai in ya dawo gidansa shine wato yayi sallah, to Allah zai zamanto kafili, zai lamunce masa abin da ke tsakani. To kun ga wannan ya zai zama wato zai zamanto sababin samun wato kariya. To amma idan zai fi maka sauƙi in ka je kasuwar, tunda watakila in ka ce za ka yi a gida watakila babu nutsuwa, kana tunanin cewar lokacin alkawari ya riga ya kusa, mitin da za a yi ya riga ya kai, ko kuma 'yan caji da za su zo sun riga kafin ka zo za ka zo ka samu sun tashi. To shikenan, shi ita sallah ba a so a yi ta lokacin da mutum yake shigantuwa da wani abu. Ka kawar da duk abin da yake maka sannan ka yi sallah. Fa idza faranta fansab, in ka samu faraga ka gama komai ka ajiye shi a gefe, to ka kafu akan yin da'a, haka ake so. To idan bisa wannan dalilin ne zai fi maka nutsuwa, to sai mutum ya bari idan ya je kasuwar sai ya. Kuma akwai fa'ida, akwai albarka akan a cikin yin sallah a kasuwa, saboda ita dai kasuwa wuri ne wanda yake wato shaidan yake kafa dandalinsa. To ka zamanto ka rayar da wajen da ambaton Allah, wannan alkhairi ne. Wani ma ya zo ya ganka kana sallah, wataƙila shaidanin da ke tare da shi sai a yi masa guduma sai ya kauce, sai shi ma sai ya je ya yi sallah. Amma ba kai ba dan a ganka a rinka cewa a'a suwana fa akwai sallah. To sannan ya ce, sannan malam ina roƙon addu'a a dangane da wata damuwa da nake ciki a kasuwanci na da kuma neman dacewa da mata ta gari. Wassalamu alaikum. To Allah Maɗaukakin sarki ya yaye maka damuwar da kake da ita. Dukkan ƴan uwanmu da suke damuwa da damuwa, imma a cikin harkar kasuwancinsu ko a cikin harkar ayyukansu ko a cikin harkar lafiyarsu ko a cikin harkar rayuwar aurensu, na roƙon Allah ka yaye ma kowa da kowa damuwarsa. Haka zalika masu neman mata ta gari, Allah ka yassare musu samun mata ta gari. Masu neman maza na gari, Allah ka yassare musu samun maza na gari. To sai kuma wannan ya ce, assalamu alaikum, Allah ya ji kan hajiya, amin. Malam, me ake nufi da sima? Oh, wannan Hausa ce ai ko? Wannan kun sai 'yan yara, wato kyakkyawar mace kenan. Eh, kyakkyawa, kyakkyawa ta isa, wato wadda ta isa matuƙa wajen kyan nata. Eh? Eh? A turanci za ka yi mana kuma baba. Domin na ji malam ya ba da misali da matan aljanna, Allah ya saka malam da alheri. Eh, wannan sifa ce, Hausa ce. A Hausa ana cewa kyakkyawar mace sima. Na'am. Na'am. Bata wuce ita ma wanda ya wannan tambayar bai wuce shekara 30 ba. To sannan wanda ya ce, assalamu alaikum wala, Allah ya ƙara lafiya, imani, basira da amfani, amin. Mutum ne ya karɓi kuɗin mutane biyar miliyan 1, kowa ya ba shi miliyan 1, sai ya haɗa da nasa kuɗin, kuma kuɗinsa ya kai nisabin zakka. To malam, idan shekara ta yi har nasu za a haɗa a fitar da zakka, duk da nasu kowanne bai kai nisabi ba, ko kuma iya naka zakka, ina naka za ka fitar da zakka? Allah ya ji kan hajiya, ya kyautata makwancinta da duk musulmi baki ɗaya, na gode. A idan ka karɓi kuɗin mutane ka haɗa su kana kasuwanci, to idan kuɗaɗen suka shekara za ka yi lissafi ka ga yanzu kuɗin nawa ya zama. Idan ka ga yadda kuɗin nawa ya zama da riba da asalin kuɗin, to kowa sai ka gaya masa cewa kuɗinka da nake kasuwanci da shi ya kai kaza. Idan nasa ya kai nisabi ko ba shi da abin da zai tawaye wannan nisabin na bashi, shi sai ya fitar da zakkar. Idan nasa bai kai nisabi ba, ba zai fitar da zakkar ba, babu zakka a kansa. Za kuma ka iya ce musu cewa to ga kuɗaɗen ku, duk wanda yake dama can yana da nisabi ya riga ya fitar da zakka. To kaga idan mutum ya riga ya fitar da zakka, kuɗinsa sun riga sun kai nisabi a cikin nasa kuɗin daban, to kuɗin kasuwancinsa komai ƙanƙantar su.
In suka shekara su ma sai an fitar musu da zakka. To sai ka ce duk wanda ya san cewa zakka ta hau kansa, ko dai in bashi wato abin da ya kama na zakka shi ya bayar, ko kuma in gaya masa ya bayar daga wajensa, in ya so ya kyala wannan kuɗin a ci gaba da juya su, shi ya fitar daga aljihunsa ya ba da zakka, ko kuma ya wakilta ni daga cikin kuɗinsa in fitar da zakkar. Amma idan sai an haɗa su ne za su kai nisabi, in aka raba ma kowa, na wani ya kai nisabi, na wani bai kai nisabi ba, to babu zakka a kansu. Saboda shi wato haɗa kuɗi ba kamar haɗa dabbobi ba ne, mun sha bayani a nan. Idan mutane suka haɗa dabbobinsu, kowane ɗaya dabbobinsu ba su kai zakka ba, kamar mutane suna da awaki, wannan ya kawo, wannan ya kawo, wannan nasa sun kai a 30, su uku, kowanne nasu ya kai 30, kowanne nasu ya kai 30. Shi kuma nasa, shi ma in aka haɗa shi ma ya kai 30, 120. To nisabi kaga 40 ne, sai na kowa ya kai 40 shine ya kai nisabi. To amma idan aka haɗa su, in aka haɗa su sun riga sun kai nisabi, to sai ya fitar da zakka, sannan kowa sai ya ɗauki nasa kasan. Akuya, wato awakin da za a, wato akuya biyu da za a fitar, sai su raba a tsakaninsu kimar akuya biyu ɗin a tsakaninsu su huɗu, tare da cewa kowane ɗaya ba zai fitar da zakka ba. To wannan ana yi ne a zakkar dabbobi, amma zakkar kuɗi ba a yi mata. Zakkar kuɗi ba a yi mata. Wannan shine mazhabar Malik. Annabi sallallahu alaihi, saboda da Annabi sallallahu alaihi wasallam da yayi maganar wato ba da zakka, wato gudun zakka saboda haɗuwa ko rabuwa, yayi magana ne akan dabbobi. Ya wala yujma'u baina muftaraqin wala yufarraqu baina mujtama'in khashyata zakka. Ba a haɗa waɗanda suke daban, ba kuma a raba waɗanda suke a haɗe saboda gudun kar a biya zakka. Yayin da mutane suka haɗa dabbobinsu kamar wannan 120 ɗin, kaga zakka ta hau kan in su a 120 ne, sai gab da lokacin da sa'i zai zo ya karɓi zakka, gab da za a yi shekara ta zo ta zagayo, sai ce to kowa ya ɗauki nasa. Ka in kowa ya ɗauki nasa 30 30, kaga ba za a biya zakka ba. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba a yi. Shine yuftaraqu baina mujtama'in wala yujma'a baina muftaraqin, ba kuma a haɗa tsakanin waɗanda suke a rabe saboda gudun kar a biya zakka. Idan da kamar a ce kowa yana da guda 40 a rabe, sai lokacin zakka ya kusa, sai su ce ku zo mu haɗa. Kaga awaki 40 akwai akuya ɗaya ko? To su biyu kowa yana da akuya 40, in aka haɗa ba sun zama 80 ba? 80 zakkan nawa ce? Akuya ɗaya ce. Eh, akuya ɗaya daga 40 har sai sun kai 120 sannan za a biya a guda biyu. Saboda haka kaga araba suke, inda an kyala kowa zai ba da akuya ɗaya ko? Amma in suka haɗe ba su yi dabara ba, to wannan raguwar dabara ce. Maimakon su fitar da biyu sai su fitar da ɗaya, sai su ce ka zo mi, kaga sun yi jari hujja. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba a haka. To kaga duk wannan maganar ta zo ne akan zakkar dabbobi ba akan zakkar kuɗi ba. To shi yasa aka yi, malamai kamar yadda yake a masabar Malik rahmatullahi alaihi suka tsayar da wato tasirin zakka, tasirin haɗuwa wajen zakka akan zakkar dabbobi banda zakkar kuɗi. Banda zakkar kuɗi. Zakkar kuɗi kowa za a ware ya biya nasa zakkar. Wallahu ta'ala a'lam. Alaikum salam.
An gama
Eh, sai addu'o'i yanzu.
tambaya ce, akwai amfanin karatu malam. In an taɓa yadda mutum yake wani ciwo mai tambaya a masa maganin sa.
Ya rabbi. To in ce ko ba Alpha GPT ba ne?
Domin a samu maganin ciwuka da suke damun al'umma.
Na'am.
Malam, wala na fakara ne dai ban san shekara da ina yin salatu duha ba. Amma daga bara zuwa bana sai ɗaya mu ƙoƙarin sai ɗan ya wani ƙoƙarin
Wal iyadu billahi.
Wallahi malam, wata rana sai in wata rana guda kawai sai ce kai ba zan yi ba. Ba zan ji ƙasashen a zuciya ta tashi ba. Sai ina raka a biyu.
Har na zo na ƙara da adadin ba wata ko faɗa ba ne, amma dai wani lokaci ko wallahi ma da sai in kawai yau kawai ba na so ne ba zai yi ba. Haka kawai kuma. To ka ga irin wannan ce da ke son ko wata hanya mutum zai bi ya magani. Kuma na so ka tafi.
A to kai yaƙi da shi.
Na?
Sai ka yaƙe shi.
To aiki wata hanya mutum zai bi.
Ka yaƙi da shi kawai shine mujahada, walladina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Eh, dama ai wato ba wai dole ne mutum a aikin alkhairi dole sai ka yi yaƙi da shi. Tunda nan rai haka take, amaratun bisu, me ta umarninka da kai mummuna, kar kai sallah, kar kai sallah. Ta zamanto kuma kana yaƙi da ita, ta zamanto lawama, ran da baka yi ba kai ta yaya ake ban yi sallar wal'a ba. Kana saba mata kana yi din har sai ya zo ta yi itmi ina ne ta nutsu. Ya riga ya zamanto maka jiki, in ma baka yi ba sai ka ga kamar ba za ka a za ka ga waɗansu bayan Allah saboda zuciyarsu ta riga ta nutsu a cikin ibada, ko bacci suke sai ga ɗan yatsansu yana haka. Akwai wanda ya rasu ya mutu fa, ran ya fita amma ɗan yatsansa yana haka, a haka aka binne shi. To wanda amma dole wannan baya zuwa sai da mujahada, walladina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Duk wanda suka yi ƙoƙari saboda mu, inji Allah, za mu shiryar da su hanyoyin mu. Saboda haka sai mutum kayi yaƙi har sai ka samu ɗamani na nutsuwa akan cewa wannan ya riga ya zamanto maka jiki. Saboda haka yaƙi za a yi a dole a sai mutum ya yi yaƙi da zuciyarsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce huffatil naru bishahawa wa huffatil jannatu bil makarih. An lulluɓe wuta da shahawaice shahawaice, aljanna ko an lulluɓe ta da abubuwan da rai baya so. Saboda haka sai ka yi yaƙi tun da ranka baya so, har sai tukuna ka zo ka samu.
Sassafen a masallaci nan da ne sassafen nan ne maganin.
To ai shikenan ta yi.
Amma lokaci kuma aiki na wata kila kuma na baki.
A babu komai insha Allah.
Wannan wai mutum ne ya zo ya bi sallah, ya bi sallah azhar, to sai ya samu tayya, to sai kawai ya tashi ya kawo raka'a biyu, ya bi liman ne amma tayya ya samu, sai ya tashi ya kawo raka'a biyu. Aka ce mai saboda me? Sai ya ce ƙasar yake.
Ƙasar yake yi, eh, ya halatta. Mutum ne wai yake yi, ya zo ya samu liman yana sallah, sai ya samu tahiya kawai. Shi kuma matafiyi ne, da liman ya yi sallama kuma sallah azhar ce, sai ya tashi ya sallah raka'a biyu. Shi ya ce wannan ya halatta saboda bai samu hukuncin sallar liman ba. Duk wanda bai samu raka'a ba tare da liman, bai samu hukuncin sallar liman ba. Wa man adraka raka'atan min al-imam faqad adraka as-salah. Wanda ya samu raka'a tare da liman min al-waqt kai, man adraka raka'atan min as-subh qabla an tatlu ash-shams faqad adraka as-salah. Wanda ya riski raka'a ɗaya ta asuba kafin rana ta hudo, ya riski sallah. Saboda haka wanda ya mafhumin wannan, wanda ya riski sallah raka'a ɗaya tare da liman, ya riski hukuncin sallar liman. Saboda haka in ka samu raka'a ɗaya ko kai matafiyi ne, raka'a huɗu za ka yi in liman ya sallama. Amma in baka samu raka'a ɗaya ba, ma'ana bayan liman ya ɗago daga ruku'u ka je ka same shi, ka samu sujada, ko ma baka same shi din ba sai a tahiya kamar yadda shi mai tambayar ya ambata, kaga baka samu raka'a ba, to baka samu hukuncin sallar liman ba, sai kai sallar ka ita ce ta kasaru, sai ka tashi kai sallah raka'a biyu. Ba shi ne nake ce muku ba, waɗansu mutane in za su taho masallaci sun san su matafiya ne, sai su rinka laƙaƙi, suna jira sai sun ji tukuna liman ya ɗago ya ce sami Allahu liman hamida a raka'a ta ƙarshe, sai su sauri su shigo su samu ladan jam'i, amma kuma su samu ruhsar yin raka'a biyu maimakon su shiga cikin kurkukun liman na yin raka'a huɗu. To wannan ya daga cikin dabarun, wannan dabarar ta halatta ko bata halatta ba? اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد.
Allah, muna roƙonka ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah, ka ba mu aminci a wannan ƙasa tamu. Allah, ka sanya aminci a ƙasashenmu da suke maƙwabtaka da mu. Allah, wannan abubuwa da suke tasowa na fitintunu a ƙasar mu da ƙasashen da suke maƙwabtaka da mu, muna roƙonka Allah ka ije su. Allah, ka kawar da su. Allah, ka ba mu aminci. Allah, ka amintar da mu daga fitinu ma zahara minha wa ma batan. Allah, ka kawo mana sauƙi a cikin halin da muke ciki. Allah, ka saukar mana da rahama a gare mu. Allah, ka saukar mana da rahama daga gare ka, rahama da zaka yaye mana halin yunwa da ake ciki, da halin tsoro, da halin bakin ciki, da halin damuwa, ya rabbal alamin. Akwai wata baiwar Allah wadda ba ta da lafiya, muna roƙonka Allah ka ba ta lafiya. Akwai wanda aka yi wa haihuwa dan ba shi da lafiya, muna roƙonka Allah ka inganta masa lafiyarsa. Akwai dan uwanmu dan agaji da matarsa, ita ma ba ta da lafiya, muna roƙonka Allah ka ba ta lafiya. Akwai waɗanda suke da larura, muna roƙonka Allah ka yaye musu larura. Allah, ka jibinci sha'aninsu. Allah, ka ba su kwanciyar hankali da nutsuwa. Allah, ka ije ka tsirar da su daga sharrin dukkan mai sharri. Allah, ka tsirar da mu gabaki ɗaya daga sharrin masu sharri. Ka tsirar da mu daga sharrin shaidan tsinanne. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.